Ihsani ila yawmiddin. Alhamdulillah, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na arba'una hadis. Bayan shi kuma mu ɗora da littafin Ashmawi kamar yadda muka samu gudanarwa. Za mu tashi hadisi na 46. An Abi Burdata an abihi an Abi Musa al-Ash'ari anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ba'athahu ila al-Yaman fas'alahu an ashrubati tusna'u biha فقال: وما هي؟ قال: البتع والبزر. فقيل لأبي بردة: ما البتع؟ قال: نبيذ العسل، والمزر نبيذ الشعير. وقال: كل مسكر حرام. خرجه البخاري. الحديث السادس والأربعون، حديثنا 46. An Abi Burdata, an karɓo daga Abi Burda wanda shine Abdullahi bin Qais bin Sulaimin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa sashin ƙasar Yaman, kuma ya kasance mutum ne mai kyakkyawan sauti kamar yadda mahaifinsa yake, kuma ya yi wafati hijira tana da 402 hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan Abi Burda ɗin yi wafati. Sannan shi kuma wannan hadisin an abihi, daga gurin mahaifinsa shine wani Abdullahi bin Qais, a Qais ɗin bin Sulaimin kai. Sannan shi kuma an Abi Musa al-Ash'ari, shi kuma daga gurin Abi Musa al-Ash'ari. Shi wannan Abi Musa mun yi kissarsa a baya. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ba'athahu ila al-Yaman, ya tura shi, shi Burdata, ya zuwa ƙasar Yaman. Fas'alahu, sai ya tambaye shi, an ashurbatin tusna'u biha, ga abubuwan sha da ake yi a wancan gari na ƙasar Yaman, saboda suna da al'adu iri-iri dangane da abubuwan da suke sha. Akwai giya wacce suke sha tasu, kuma ta yi saɓanin irin wacce mutanen garin Makka suke sha. Faƙala, sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka gaya masa yaya za a yi da wannan giyar. Sai ce wa mahiya, mecece wannan abin da suke sha? Qal, sai ce albat'u wal mazru, shine albat'u da kuma mazru. Faqila li Abi Burdata, sai aka ce wa Abi Burda: mal bat'u, menene kake nufi da bat'u? Qala, sai ce nabidul asali, giya wacce aka haɗa ta ta zuma. Daga jikin zuma, zuma ne ake samar da shi, sai a zo a tsuma shi a ruwa. Bayan tsuma shi a ruwa, za a samu wasu abubuwa ɗan ƙaƙƙara masa, sai a ajiye shi ya daɗe. In ya samu wannan kwanakin, idan aka ɗiba ana sha, to yana sa mutum ya yi maye. Wal mazru, da kuma giyan da aka yi ta da sha'ir. Sai ce nabizu sha'iri, shine giya ta sha'ir. To shine fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da mutum Allah su tabbata a gare sai ce kullu muskirin haramun, duk abin da ya sa maye shan sa haramun ne. Aga an bashi wannan fatawar, idan ya je shikenan kawai in an masa magana ake zai ci to ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi. Kharajahu al-Bukhari. Imamuna Bukhari shine ya fitar da wannan hadisin. Allah yana ce mana: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku dinga kusantar sallah alhalin kuna halin maye. Kar ku dinga yi hatta taf'alu, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun watsake kun san abin da kuke faɗa sannan ku zo yin sallah. Da kafin haramcin shan giya ya sauka, ai ana sha kafin a haramta ta. Daga baya ne da Allah subhanahu wataala ya haramta kuma shikenan sai ya zama to an daina shan wannan giya din. Allah yana cewa da mu: ya allazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu rijsun min amali shaytan. Yace ya ku da suka yi imani, ku sani lallai giya da caca da kuma yin ansabu, shine harka ta camfi. Sai ce wal azlamu, da kuma shi azlamu shine wanda ake yin kara-kara. Sai ce rijisun, wannan dukkanin su najasa ne, min amalin shaytan, suna daga cikin aiki na shaytan. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun. Haƙiƙa idan kuka nisance su za ku rabota.
Kamar yadda muka saba gaya mana cewar idan Allah subhanahu wataala ya kawo la'alla, bayan yayi bayani sai kawo ya rufe ƙarshen aya da la'alla, ko ya kawo da makamantansu kamar irin su la'alla dai misali. Ita ɓangaren masana yaren Larabci suna ce mata harful istidrak, abin da ake hasashen zai iya yuyuwa ya faru, zai iya yuyuwa faru, sai ka ce to la'alla ya kunu zalik, da yuyuwar wannan abin ya iya faruwa. Amma idan Allah subhanahu wata'ala ce la'alla, to abin da ya faɗa tabbas ce, ta haƙiƙi take zuwa don tabbatarwa muddar ka aikata wancan abin da ya faɗa, to za ku rabauta. Sai Allah yake ƙara bayyaze mana, sai kace inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa an salati fa hal antum muntahun. Yace Allah subhanahu wataala yake gaya mana, ku sani mu kudar zance shi shedan abin da yasa yake sa ku kuke wannan abubuwan na saban Allah, ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata, yana buƙata ne ya jefa gaba tsakaninku, wal bagaba, da kiyayya tsakaninku, fil khamri, cikin lamarin shan giya, wal maisiri, da kuma shan da yin caca, wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya tare ku daga zuwa yin zikirin Allah, ambaton Allah subhanahu wataala. Shine ambaton Allah, abin da aka aje shi a nan gurin shine yin sallah. Abin da ake magana shine yin sallah. To ala ayyi halin, in dai mutum yana aikata wayannan abubuwan, to zikiri ma yana karanci a bakinsa. Ya zauna ya dinka la ilaha illallah, la ilaha illallah, wanda annabi yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah. Mafificin abin da ni na faɗa da annabawan da suka zo kafin ni shine la ilaha illallah. Sannan kuma Allah na gaya mana fa'alam annahu la ilaha illallah. To ambato ne wanda yake mafi tsada. Amma idan har mutum yana aikata wannan abubuwan, shaidan ba zai bashi ya dinga aikata su ba. Hadisin annabi yana cewa da mu li kulli shay'in thiqalun wa thiqalul qulubi la ilaha illallah. Kowane abu yana da magogi, ya kankare shi ya kuma fes. Yace abin da yake goge zuciya ta haske shine zikiri, shine ka zauna kana la ilaha illallah, za ta koma haske, ta ɗauki hasken Allah subhanahu wataala. Kuma wani hadisin yake cewa da mu kalimatun la yasbiquha amalun, ita kalmar la ilaha illallah babu wani aiki da yake gabanta, babu wani aiki da yake gabanta, duk irin girman aikin kuwa. Sannan sai ya ce to su masu yin wannan manufar shaɗin shine wai sudda kuma an zikrillah, zai hana ku yin ambaton Allah ne. Fa hal antum muntahun, shin wai za ku hana daga kan shan wannan giyar? An ce kawai su Sayyidina Umar bin Khattab suna jin wannan magana suka ce intahaina, mun hannu Ubangiji, mun ma daina. An ce ran da wannan aya ta sauka, haka za ka dinga ganin kwazabzaban garin Maka, ma'ana dukkanin wani magudanar ruwa, ma'ana kwata kwatami, za ka dinga gani an tuntsuro giya tana gudu tana fita. Saboda su sahabbai, kana neman ka samu manual, kana son ka sami practical din Alkur'ani, ka zo ka kalli rayuwar sahabbai. Su in dai aya ta sauka, tana sauka ne da aikinsu. Idan aka ce a yi ne, to zaka zo ka sa ana cewa ai, to zaka ga abin ya zama ɗabi'arsu. Ana cewa abin, zaka ga barin ya zama ɗabi'arsu nan take. Suna shan giyar irin yadda ya san duk wanda ya karanta kisan Larabawa a zamanin jahiliya, za ga su shan giya ma abin alfahari ne, sai ka ma isa, sai ka ma isa zaka dinka, sai ka duk mutane suna faɗin cewa mu ne masu kaza, kana son ka ga gwarzantan mu haɗu da kai a gurin shan giya guri kaza, sai isa. To amma Alkur'ani yana zuwa yana cewa an hana, tuni suka ji sun kyamata, sun batta kawai, suka dinka watsar da ita. To dan haka su na daban ne a cikin halittu. Annabi yana ce mana kullu muskirin haramun wa kullu mu'askara an salati fa huwa haramun. Yace duk wani abu da yake saka maye, shan sa haramun. Haka nan dukkanin abin da zai sa ka maye ya hana ka zuwa sallah, to wannan abin haramun ne. Ko kuma duk abin da zai sa ka kasha, in ka sha shi zai sa ka maye ya hana ka ambaton Allah subhanahu wata'ala, wannan abin haramun ne, haramun ne shan sa. Shi wannan hadisin ina jin bai da yawa, mun kusa mai sauke shi littafin gaba ɗaya in Allah ya so ya yarda. Duk da cewa a irin dai littafan da ake da shi, wasu su ma mun riga mun wuce na arba'un hadis nasu. Insha Allah muna sa ran in muka kammala wannan hadisin, littafin da mafi yawancin mutane ba a yawan karanta shi shine za mu ɗauko shi mu sa shi a wannan karatun namu, shine Mukhtarul Ahadis. Za mu sa shi insha Allah, za mu sa Mukhtarul Hadis a karatunmu in mun kammala wannan arba'un hadis din.
Bayan mun kammala shi, in Allah ya so ya yarda, za mu zo mu saka littafin Bulugul Marami. Haka da za mu dinga biyo matakan daki daki kamar yadda dai tsarin koyarwa take ɓangaren al'amarin addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.